To kuma da aka zo, Turawa da suka shigo ƙasar nan, ya zo kawo da sisa na makirci da za su ainihin kashe darajar karatun Alkur'ani, su kashe darajar karatun addini. Sai suka fito suka sami mutane akan tsarin Musulunci. Wata to yake da mun yadda za mu ɗauki malami, za mu karantar da ku boko ko, amma za a ɗauko a cikin malamai ana kalla ko ba ana kalla ake cewa ba ko afa kalla. Sai a ɗauko cikin malamai, sai a to kai za ka zama to kai ne IRK teacher. Mene IRK teacher ko? Sai a ce to shi malamin boko shi albashinsa ₦20,000, kai malamin Arabiya albashinka ₦10,000. Kaga tun ana aka yi zalunci ko? Shi ina aka zo aka tsara syllabus, kuna ji da kyau ko? Ana zuwa tsarin syllabus, sai a sa to karatun maths first period, second period English, social study, primary science. Ana zuwa dab za a je break, yaro ya gama jin yunwa, za a ce IRK. An gane aiko? Yaro yana ganin za a buga, za a je break, za a je a sassuya, an ba shi dan naira dan kwabo 2 ko dan sulai aljunsa. Ina so za a ce to kuma wanda suka yi late ko late comers ba an sa su kneel down ko wanda suka yi laifi an sa su kneel down. Kuna ji da kyau ko? Ana kallon yana shiga, ana tara su, an yi list, an yi suna, sai a kira su, sai a ce to malam, ka zo ka masa bulala. Da shi kuma ana baka Allah ya saba bulalan yara a makarantar allo, ya iya bulala sosai. Yana zuwa, gashi yaro ya ji yunwa ko yana son ya ci abinci, ya fita bar ya yi wasa. Sai kuma aka kawo ana kalla a last period, a lokacin da ya gama gajiya tubus, kuma gashi kuma sun yi laifi, za ka ci ana kalla ya dake su. Ko ba gane ba? Gashi ana zo fita da wuri, kuma ana kalla kuma an ce ya dake su. Sa'annan kuma ana kalla ba sa ɗeban wayayyu sai wanda bai iya karatu ba. Ya ce alwadudu, alwadudu samuwa wajibatu lillahi ta'ala, alqidamu wanzuwa wajibatu lillahi. Shi iyakan ne yake, shi ba bai san fasarar karatun ba, da zai ta koya wa yara abin da so san fasara ba. Ayi yaro bai fahimci me ake gaya masa saƙon ba, malami ma bai fahimci saƙon ba. Gashi yana jin yunwa, kuma gashi an ce da ke shi, kuma ya hana shi fita, ko bai iya karantarwan ba, kuma ga kayansa duk dukun dukun, bakinsa ko buroshi baya yi, bakinsa ya yi wani irin wasu ga Mr. Wane ne duk a cikin bakin da ya yi haka, ya ci goro ya bata bakin, gashi na wani iri iri jagalele. Idan aka zo washe gari, bayan ya musu duka yana su fita, ana zuwa washe gari sai a kawo wani sabon sabon tsari, sai a ce to yanzu za a yi debate da ka zamanto malamin Ingilishi ko malamin lissafi da ka zamanto malamin Arabiya, wani ka zaɓa? Sai a zo sai a ce yara ku zaɓa. To wa zai zaɓa, malamin Ingilishi ko malamin Arabiya? Malamin Arabiya ya zo dukun duku duku nuni, bakin shi ko buroshi, kafarsa duk faso, haka ne? Sannan kuma ga iya duka ko gashi bai san abin da yake yi ba. Shi kuma malamin Ingilishi ya zo tsaf ko ya yi wanka, ya sha mai, ya sa wando, ya yi zanzaro ko ya sa gilashi, ya shigo aji yana magana fis fis fis, yana turanci. A za ka je ka zama malamin Arabiya ko malamin boko? Na ki zaɓa malamin boko. To an ci mutuncin addini ko a ci mutuncin addini ba?